Ba tare da ɓata lokaci ba, ga abubuwan da ya kamata ku sani game da abubuwan da suka faru a cikin harin. Har yanzu fa duniya ta ɗauka game da harin da ƙasar Iran suka kai wa ƙasar Israel a daren jiya. Abu na farko da ya kamata ku sani shine daren jiya fa 'yan ƙasar Israel ba su samu sun yi bacci ba. Nan kamar ka gani kai tsaye cikin dare ne, kai tsaye daga Tel Aviv, sun kasa bacci, suna ta faman zanga-zanga. A ɗaya ɓangaren kuwa ƙasar Iran sun ci nasarar harba waɗannan drones ɗin da suka yi niyya. Idan za ku gani a nan ana clash nan da su ƙasar America da kuma ƙasar Israel suke turo kariya suna tare waɗannan drones ɗin da suka harba ne. Wasu gidan jaridun ma sun ce ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Jordan sun haɗe kai da ƙasar America da UK suna bin bayan Israel, har da su a karewa ƙasar Israel makaman da ƙasar Iran ta harbo. Amma dai babban bayan da ya fitowa fili shine fa wannan fa makaman da ƙasar Iran suka harba bai wata barna da yawa ba. Kuma sannan babu wanda ya rasa ransa har yanzu. Amma fa a cikin daren jiya ƙasar Israel sun firgita sosai har sai da suka kira United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, domin a yi zaman tsaro. Shugaban ƙasar America President Biden ya fita yi magana, bara ku ga abin da ya ce. Na farko ce ya yi condemning ɗin harin da Iran ta kai wa Israel, sannan ya ce su da suka taimaka wa ƙasar Israel ta doke duka makaman da ƙasar Iran ta harbo. Sannan ya ce ya yi waya da Netanyahu, ya tabbatar masa da alaƙarsu da ƙasar Israel. Sannan ya ƙara cewa gobe goben nan, wato Lahadi, za a yi zaman gaggawa tsakanin shugabannin G7 countries. Benjamin Netanyahu bai shiru ba a inda ya ce an far mana muna zaune kamar da gani, kuma ya ce sai mun ci wannan nasarar tare. A ɓangaren Iran ko suka ce wannan harin da suka yi fasso mun taɓa suka yi. Suka ƙara cewa daga yanzu a fara balancing equation, duk wani hari da ƙasar Israel ta ƙara kaiwa, wallahi su ma sai sun kai musu hari kamar yadda kuke gani. A wata majiyar ma an ce sun ce wai a gaya wa Israel da cewa suna da makaman da ba a isa an yi intercepting ba, ko in ce an je an kare ba. Suna sanar suka harba wannan masu tafiya a hankalin saboda su san da cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Shin wani irin mataki kuke ganin da cewa ƙasar America da ƙasar Israel za su ɗauka a nan gaba? Kuma wani irin mataki kuke ganin da cewa ƙasar Iran za su ɗauka? Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ya jaddada mu alheri, mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.